Wakiliyar katafaren kamfanin nan na Royal Airways mallakan ƙasar Chadi ta buɗe taron da yi wa al'umman da suka halarci taro ɗin lale marhaba. Anda taron ya haɗa manyan baƙi kamar sarakunan gargajiya na Duwala da kuma na ƙabilar Basa waɗanda suka halarci taron, da sauran 'yan siyasa, jagororin addini da kuma shugabanni na kamfanika daban-daban. Ta yi musu lale marhaba, ta ce:
Chers représentants de la compagnie Royal Airways.
Ta ce ta gode wa kowa da kowa, kuma za ta yi ƙoƙari na ganin cewa an haɓaka ayyukan a ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Jamhuriyar Chadi. Haka zalika ta yaba, anda ta ce ofishinta a buɗe yake, musamman ma wanda yake birnin Duwala da birnin Yawunde, domin tarbar matafiya masu zuwa ƙasar Jamhuriyar Chadi. Sannan shi ma darakta janar na kamfanin Royal Airways ɗin, Dr. Abdulrahman Musa, ya yaba da wannan taro da aka gudanar a birnin Duwala, anda ya ce:
C'est avec une immense fierté que nous foulons aujourd'hui le sol camerounais pour inaugurer cette nouvelle étape dans la coopération entre nos deux nations.
Ce za a ci gaba da gudanar da harkoki tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma haɓaka manyan ayyuka na sufuri da masu yin bulaguro tsakanin birnin N'Djamena da kuma birnin Duwala. Sai shugaban gunduman ƙaramar hukumar Duwala, Dr. Roger Mbassa, shi ma ya ce:
Nous sommes d'abord heureux d'avoir une nouvelle compagnie qui dessert Douala et qui vient de notre pays frère, le Tchad.
Ya yaba da wannan katafaren ƙoƙari da ƙasar Jamhuriyar Chad ta yi, kuma ya ce za su ci gaba da sanya idanu domin ganin cewar wannan kamfani ya haɓaka a faɗin ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Jamhuriyar Chadi. Shi ma ƙaramin jakada na ƙasar Chadi ɗin wanda yake zaune a birnin Duwala, Dr. Njemet Abdullah, ya yaba da wannan taron, kuma ya ce:
خير وإحسان. الليلة لي أنا يوم سعيد لي الفرحة.
Za a ci gaba da ganin an haɓaka harkoki tsakanin ƙasashen da suke nahiyar Afirka ta Tsakiya, ƙasar Kamaru da ƙasar Jamhuriyar Chadi. Haka zalika wanda ya wakilci gwamnan jihar Littoral shi ma ya yaba, anda ya ce gwamnan ya shaida masa ya faɗa wa al'umman da suka halarci taron cewar suna tare kuma za a yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙasar Chadi da ƙasar Jamhuriyar Kamaru, har ma da ƙoƙari na sama wa matasa ayyukan yi a wannan kamfani na Royal Airways da ke ƙasar Chadi. Sannan sauran al'umma sun yaba, kana an yi ƙoƙari na ganin cewar an ɗauki fotuna na tunawa da juna da kuma yi wa al'umma fatan alkhairi, musamman ma ƙasar Jamhuriyar Chadi da ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wajen ganin an tabbatar da harkokin arziki a tsakanin waɗannan ƙasashen.